Shikenan, shi aka kawo, aka zo da mota. Motar kuma six doors ne, irin mai ƙofa shidan nan ne, limousine. Da aka zo aka ajiye shi, Shehu ya fito, sai ya shiga da sauri. A takbir. To da ya shiga, ji Dr. Abdulrazak Tahir, wato shi aka buƙaci wasu su raka shi, ce a ƙyale shi. Da ya shiga, shi kenan, da zama sai ya ce ma a sa'ik, wato driver, ya kama hanya, ce gaya mishi wani hotel. A takbir. Ya ce kai shi hotel na maza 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 cikin lokaci. To ile ko shi kenan, sai suka kama, ya kama. Da yake shi direban nashi dan gari ne, ya san wato inda zai bi ya zama abin da Turawa ke kira short way. To haka aka yi, yana zuwa yana tsayawa bakin hotel da na Shehu Ibrahim ya sauka. Da saukansa sai kama lift shi kadai ba, sai je press lift. Ai muna ganin shi kamar wato kamar shehu shehu ne, ba abin da bai sani ba cikin rayuwa. Eh, Allah ya bashi komai. Shikenan, sai ninth floor, hawa na tara, sai shehu ya sauka. Ya shehu ya sauka, ya je ya iske wani bawan Allah, asalin sama attajiri ne. Wato hawa na taran nan ya yi haka, wato zai commit suicide. Zai fito daga hawa na taran nan ya faɗo ƙasa ya bakunci lahira. Wallahi maulana, wallahi. Sai shehu ya riƙe rigan shi haka, ya ce, "Me ya maka zafi a duniya? Me kake son ka halaka kanka? Menene? Baka sa akwai Allah ba ne? Baka yadda da Allah ba ne? Baka yadda da kaza kaza?" Shike ya kama shi, shi ya zo da shi. To wannan shi ne Dr. Abdulrazak Tahir ya ce bai taɓa mika sallama ma shehu wai kai ba. Shi wannan wai wa ya gaya ma shehu ga wani zai commit suicide? Ya ce abin nan ya girgiza su sosai. Sai da ya zo aka je aka samu wuri aka ajiye shi har ya huce, sannan sauran magana ya saura tsakanin shi da Maulana Shehu Ibrahim. Da Allah ya ba mu albarkar Shehu Ibrahim. Na biyu, shi ma wata rana suna zaune, wato su dai hidima suke yi, ba wani aiki shi hidima. In dai shehu ya shigo Kaula, ya shigo Masar, a su malumman Masar da kansu duk su Masar sun ce ya yiwu duniya a fi su ƙarfi, ya yiwu duniya a fi su kaza, a fi su kaza, duk sun faɗi. Ya ce amma ilimi, duk duniya gindin ilimi kenan Misira. Ba ka shiga Masar ka ce za ka yi wani karatu, sha'anin karatu, shi su Maulana Shehu Ibrahim. Amma da yawansu sun sallama. Don kun ji akwai shehu Masar da ake kira Shehu Muhammad al-Hafiz. Shi Shehu Muhammad al-Hafiz At-Tijani, wato shi shaida Shehu Ibrahim, shehu suka tsaya haka. Wani lokaci malam ke gaya mana, yana ce ma Shehu Ibrahim, shi Shehu Muhammad al-Hafiz ya ce kai za kai ne waliyin zamanin nan. Shi kuma Shehu Ibrahim na gaya ma Shehu Muhammad al-Hafiz shi ne. Haka suka yi ta sa'insa har abin ya zo kare kan Maulana Shehu Ibrahim. Domin shi Shehu Muhammad al-Hafiz, ji ma da ya ce kamin ya bar duniya sai da ya aika Azhar, inda yake gindin ilimi kenan a duniya kaf. Ya ce duk ma wanda suka yi haddan hadisai ko suka yi kaza, yana bukatan kowa ya yi ƙoƙari ya kawo abin da ya haddace na hadisi, domin yana son ya yi gyara kamin ya mutu. To haka aka yi kuwa. To sai aka zo an yi kamar wani wurin wata guda, in ji malam, wanga almajirin ya zo ya kawo wannan, ya ce a wannan ba a yi ba. Ya kawo wannan hadisi, ya ce wannan ba a yi ba. Kawo wannan hadisi, shehi ya ce, Shehu Muhammad al-Hafiz ya ce an yi. Haka aka yi har ya gama, sa'annan ya sallami duniya. Allah ya ba mu albarkar su. To sa'annan wato shi abinda ake son a faɗi shine, wato da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gaya musu mala, ya ce wato zai التكبير. مرحبا مرحبا مرحبا. Barka malam, wanda to malam. التكبير. Shine wannan na ƙarshe, don guda biyu muka ce. Wato shi kenan, ji Dr. Abdulrazak Tahir, wato ranar Juma'a ne. To sai Sai ya ce yana son yau ya je Juma'a, wato Shehu Ibrahim kenan. Wato muna faɗin wannan ne don a ƙara sanin matsayin shi. Wato shi kenan sai aka kawo mota aka ajiye. Bayan ya shirya ya fito, to shi kenan sai ya shiga wannan dai security sun bi shi. To sai ya ce akwai wani masallaci da ake kira Masjid Kal'a a nan Masar. Sai ya ce nan zai ke son ya je ya yi sallar Juma'a. To ana cikin tafiya kuma ana cikin tafiya, to shi kenan sai aka kai roundabout. Sai shi direban da yake shi mutumin Masar, Bamasare ne, sai ga hanyar da za a bi a je Masjid Kal'a, sai ce a shi ya ce bi nan, bi wannan hanya. Shi abin ya rikitar da shi. To shi kenan sai ya bi wannan. To haka ake tafiya har aka je wani masallaci, wannan sunan masallacin ne ya ɗan kwanta mini. To da aka je shi ya ce nan zai yi sallah. A takbir jama'a. Ya ce nan zai yi sallah. To shi kenan ya sauka, aka sauko da sajjada, aka je aka shimfiɗa, ya gwada inda yake so a je a shimfiɗa, wato baya ne can, wato can nisa, wurin sahu 10 ko 20 sun wuce, sannan ya bar aka, shi kenan ya je wurin yana zaune. To can shi ga limamin wannan masallaci, wasu sun ce Sheikh Shaltutu ne, kowa dai na faɗi, amma malami shi dai bai gaya mana sunan ba. To shi kenan lokaci ya kai, liman ya shigo, ya hau mimbari, ya kama hutuba. Sai da ya hutuba har ya kai wurin zaman farko ya zauna, ya tashi ya miƙe, ya yi na biyu. Dab da zai zauna sai ya hango Shehu Ibrahim can cikin, wato cikin jama'a. To da ya sauko sai ya ce, to jama'a, yau mun yi su'ul adab. A takbir. Ya ce mun yi su'ul adab. Su'ul adab shine wato wali kaza ya kawo irin martabobi na Shehu Ibrahim duk ya gifta, ya ce yana masallacin nan. Saboda shi hutuban da na yi, in Allah ya yarda za a sake, don a je a zo da Shehu Ibrahim ya zo ya hau mimbari ya sake wannan hutuba, sa'annan a yi sallah. To kawo Shehu Ibrahim, wato in ji Dr. Abdulrazak Tahir, kan mimbarin nan, Allah kaɗai san mutanen da suka ji ciwo, ba a dai mutu ba. Rigiman da ya kaure, da kyar aka kawo shi, aka ya hau mimbari, sannan kuma shi kuma ya summarizing, wato da yake an riga an yi hutuba, to an buƙaci wannan ne tabarrukan, sannan ya hau ya yi hutuba, sannan kuma ya sauka, shi ya yi sallah wannan masallaci. To irin wannan duk irin wanga bayin Allah, idan ana neman albarkansu da irin wannan zama da aka yi, ana zikiri, ana tunawa da su, ana kuma wato ba da kuɗi saboda neman wato albarkansu, albarka an samu. Allah ya ƙara mana albarkan manya da alfarma Annabi Muhammad. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka, irin wannan zama Allah maimaita mana, Allah maimaita mana, Allah maimaita mana. Ubangiji Allah, alherin da ke cikin wannan zama duka Allah ya sada mu da shi. Wannan nasaba na Annabi Muhammad da muka karanta muka yi tawassuli da shi, shine mabuɗin wannan zama. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ba mu albarkan wannan nasaba na Annabi Muhammad. To saboda shi limamin Nabi, shi zan danka abin kaurara maganan ga a hannunsa, ya buɗe mana da wannan addu'a, in ya so a fara aiki. Bismillah ma'ana. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.
Dukkan addu'an da Shehu ya yi, Allah karɓa.
بجاه المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Abin da ya karanta na tawassulat na gidan ma'aiki
صلى الله عليه وآله.
Sallam, Allah karɓa mu.
آمين.
Allah sa mu ci.
يا رب.
Dukkan mu Allah ya gyara.
آمين.
Kakanmu ya cika.
بسر إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي الكريم.